Alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatu. Kamar yadda kuka gani, ga mu yau bakin asibiti ta Comprehensive Health Care ta Wagini, wanda a inda kuke gani nan rami ne bakin asibiti, wanda wannan ramin gashi yanzu haka nan hanya ce wadda nan gaba kaɗan yanzu dai mota ba za ta iya bi ba ta kai patient, sannan nan gaba kaɗan mashin ma ba lallai ya bi ya wuce ba. Ƙaton rami kuna gani gashi nan wuraren bakin asibiti. To idan har ana samun irin wannan ƙalubale a wurin inganta lafiyar al'umma, ta ya za a iya kula da lafiyar al'umma? Yanzu ga mu da tare da ɗaya daga cikin ma'aikatan asibitin wanda zai yi maku bayani in brief na irin ƙalubalen da suke fuskanta a cikin wannan asibiti kuma da wannan hanya ta asibiti.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Kamar dai yadda kuke gani nan, bakin gate ne na shiga asibiti Comprehensive Health Center Wagini. Gaskiya muna buƙatan a taimaka a duba, saboda ba hanya yanzu har mun kusan kai matakin da mashin ma ba zai samu hanyar da zai wuce ba nan wurin, sai an samu matsatsi da yawa. To, idan ka duba da cewa nan rami ne ya riga yana so ya cinye gurin. Can ɗin ma inda muke tunanin mu koma a ringa bi ɗin, hanyar shi ma ba kyau gare shi ba. To, muna mai kira da Allah a taimaka a duba mana wannan guri, muna so a gyara mana shi, saboda wuri ne wanda ake kiwon lafiyan mutane da sauransu. Ya kamata a ce hanyar nan an zo an duba mana, an ɗan yi gyara shi saboda a samu hanyar da za a ringa wucewa. Idan ka duba kuka ga nan rami ne ya kusan ya kulle hanyar da za a shiga cikin asibitin nan. Shi yasa muke kira ga manyanmu, ko kuma in ce masu haƙƙin kula da wannan, da su taimaka a zo a gyara hanyar nan, a gyara gurin nan.
To ina da tambaya. Kamar yanzu kuna yawan samun patients wanda ake kawowa unconscious haka, wanda dole wani yana da buƙatar sai an sa wani a mota a sannan a shiga da shi cikin asibiti. Kuna fuskantar irin wannan ƙalubalen sosai wurin sa patient wanda ya kasance an kawo wanda baya cikin hayyacinsa sosai?
Sosai ma, kamar yau in ba zan manta ba, da safe nan an zo da patient ma wanda ana so a shiga da ita ciki. Sakamakon cewa ba hanya, motan dole ta tsaya daga waje ne. An taho an ɗauko mara lafiyan nan a hannu an shiga da shi.
To idan har ba a gaggawan gyara wannan wurin ba, zai iya kaiwa kenan ƙalubalen da za a fuskanta hatta wucewa da kafan a ɗauki patient ɗin zai iya gagara?
Eh, zai gagara mana, saboda inda rami ya riga ya cinye hanya ko ya cinye gate ko kuma ba inda za a shiga, ai kaga ba wurin da za a shiga da patient kenan. Dole sai dai ya zama to kuma wuri ne ba wanda za a ce a kulle shi ba.
Gaskiya ne. To yanzu misali, kuna ganin kuma ramin yana da barazana ga ginin asibitin gaba ɗaya, ko akwai sauƙin hakan ta wannan janibin?
Gaskiya yana da barazana ga ginin asibitin gaba ɗaya, saboda idan ba a tare shi ba ɗin ya tafi, ƙarshe asibitin ma zai ci. Shi ne wannan.
So muna godiya da wannan kira da kake yi, wanda wannan kira ba ya ta'allaka ba ne ga hukuma ko gwamnati, ya ta'allaka ga duk wanda ya ga cewar zai iya kawo ɗoki a wannan wuri, domin wuri ne na ɓangaren da ake kula da lafiyar al'umma. Da muna da buƙatar cewa jama'a a taimaka, kuma za mu so wannan staff na asibiti ya yi kira ga al'umma da neman taimako na gaggawa a wannan wuri, saboda ba a san me zai iya faruwa nan gaba kaɗan ba, saboda ba a san wani ruwa zai iya zuwa ba, kuma wani irin lahani zai iya ma asibitin da hanyar da za a bi a wuce.
To, ni dai kiran da zan ma al'umma a nan shine ba wai dole sai mun dogara da wani yayi ba, ko kuma wasu su zo su, a mu kanmu duk wanda yake da halin taimako ko wani gudunmawa da zai ba da dangane da wannan taimako da za a yi na gyaran gurin nan, to bismillah. Ba wai lallai dole sai mun ce wai ko gwamnati ko wannan ba, ita ma muna kira gare ta na ta taimaka, ita ma ta ƙara ba da tallafi ko ƙwarin gwiwa na a zo a yi wannan abu. Da al'umma kuma na kewayen Bawagin wanda abun nan ya shafa, ko kuma kai kewayen ma wanda duk yake da alaƙa da wanda ma bai da alaƙan, in dai mutum ya yi niyyar taimakawa, to ƙofa buɗe take.
Yanzu Na fahimce ka, wato har masu amalanku kuna kira a gare su su taimaka wurin kawo ƙasa da sauran duk ma mai wani hannu da mai buhunna ne da menene a kawo agaji wurin taimakon.
Da masu amalanke da masu baro ma, kai har da masu jakuna ma, tunda su ma ana amfani da su gurin ɗebo ƙasa. A taimaka da buhunna da komai a ceci al'umman da ke fuskantar barazana a gurin nan.
Shine kiran da nake ga al'umma.
To mun gode, Allah saka da alkhairi.
Amin ya Allah.
Allah ba da ikon taimaka. Wannan kaɗan kenan daga cikin abubuwan da ake fuskanta na ƙalubale na cinyewar ruwa a yankin Wagini, wanda wannan babbar barazana a ce ga wurin kula da lafiya, a ce na fuskanta irin wannan barazana, wanda dukkanin al'umma sun ta'allaka lafiyansu ana kula da ita a wannan wuri, wanda mutum bai san wani hali zai shiga ba, yaushe za a kawo shi wannan wuri, sannan kuma ya hanya take. Tsaiko na minti 1 zai iya kawo cikas ga rayuwar al'umma. Muna kira ga gwamnati da a taimaka, a agaza, da kuma al'umma da duk wanda yake ganin cewar wannan abu sadakatar jariya ne. Idan ka yi shi, sadaka ce mai gudana, wanda idan ka taimaka ma al'umma, kai ma Allah zai taimake ka. Fatan kira ga al'umma da a taimaka, a taimaka. Wannan kira ne mai ƙarfi muke yi don Allah, kuma a isar da wannan sako ga al'umma, a yada wannan sako ta ko'ina ta yadda duniya za ta fahimci halin da al'umma suke ciki. Bayan ga irin wanda muke fuskanta a cikin gari na rushewar gidaje, hanyoyin ruwa duk sun riga sun lalace, babu hanyoyin ruwa. A taimaka a hidda mana hanyoyin ruwa, a taimaka a hidda mana hanyoyin ruwa. Wannan kira gare mu na ƙarshe. Bisalam wa rahmatullahi ta'ala kaɗan kenan.
Wannan dai
Ga kuma staff na cikin asibitin zai ƙara jawabi akan wannan hanya ta biyu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Yanzu wannan da kuke gani shine second gate wanda muke tunanin cewa idan ma can ɗin ta kulle za mu dawo nan a ringa bi. To shi ma dan Allah al'umma ku duba man, ya za a yi mota ta wuce nan gurin? Ko mashin ba zai wuce nan gurin ba. To ko da ƙafa da yanzu aka ce ka shiga wannan ramin ka wuce, ai an sara maka aiki. Bare ka taho da patient wanda yana in critical condition, wanda ana buƙatan cewa a shiga da shi emergency da wuri kafin a ce mota ta tsaya an fito da patient ɗin nan, an ɗauke shi an shiga da shi cikin asibiti. Kaga ba ƙaramin aiki ba ne, ko kuma in ce ba ƙaramin barazana ba ne ba ga al'umma, ko kuma in ce gare mu duka baki ɗaya kenan. Saboda daga inda aka ce an kawo ma wani patient ɗin wanda ba a son wani kwarmiya ko kuma a ringa girgiza jikin shi haka, zai iya kawo ko ciwon jiki haka gare shi, ko kuma a yanzu kamar an kawo ma mutum wanda shock ya kama shi. Ka ga irin wannan case ne wanda ba a son wani hayaniya ko wani wannan. To ana so a ɗauki mutum simple, a hankali a hankali a shiga da shi. Sai aka ce yau ba hanyar da za a shiga ciki, kuma gadon nan ba titi, in kuka duba ba fa titi ba ne gurin, ba hanya ba ce wadda za a ce an tura gado an tafi da mutum. Dole mutane ne za su ɗauke shi ana jijjiga shi ta ko'ina. Kaga wannan ma zai ƙara ma marar lafiya ciwo ta sanadiyan barazana da rayuwar shi da kuma girgiza wanda ake yi mashi. To kaga ko na ai ya kamata a ce wannan hanya an duba mana ita, kuma wannan taimako ne na kai da kai za a yi ma mutane. A taimaka mana ga duk wanda ma yake da hali.
To wannan kira na ƙarshe ga mutane cewar ba wai sai kana da wani abin da kama yaɗa wannan saƙon ka taimaka. Ka yaɗa wannan saƙon kawai ya je inda ake buƙata.
Inda ake
Wannan saƙon ka taimaka in ka yaɗa shi. Fatan muna.